Shimfiɗa ta biyu akan Kano zan yi, amma kafin na yi ta zan karanta wani ɗan abu kaɗan. Ina karanta wannan littafin na Basil Davidson, sunansa The Black Man's Burden. Basil Davidson duk an san shi, malaman tarihi sun san shi, yana cikin manya-manyan malamai masu tarihin Afirka, masu san Afirka, masu baƙin ciki na abin da Afirka ta zama. To ina karanta littafansa, wata rana a cikin wannan littafin sai na ga wani abin mamaki. Yana ba da tarihin yaya aka yi ma daga farko ya ma samu wani shauƙi na Afirka, ya ji yana son ya fara karatun tarihin Afirka. Ya kawo dogon labari, yana soja, yana captain a sojan Ingila a Yugoslavia. Germany ta zo ta ci Yugoslavia, aka kama shi, ya zama prisoner of war. Daga baya aka yi releasing ɗinsa daga Italy, aka ce ya taho Cairo. Shine zuwansa Afirka na farko. Da zai zo Cairo, lokacin an samu jiragen sama, maimakon ya kewaya sai ya je South Africa, sai aka kawo shi Lagos. Daga nan aka ɗauke shi a jirgin sama, aka ce za a kai shi Cairo. To daga nan labarin ya fara. Sai aka ce jirgin saman nan a hanyar Cairo zai sauka a wani wuri a arewacin Nigeria, some unknown place. Ya zo suka sauka. It turned out inda suka sauka wannan airport ne na Kano. To sai da akwai wani guide sergeant, ina son ɗan karanta wani abu kaɗan dan it's interesting saboda magana da nake so ne. Yana kallo daga airport haka sai ya ga wani abu, yake cewa, "There came to me through that distance the outline of a presence of a wall both tall and long, a city wall. Very big was this wall," said our navigator sergeant. "It was built of mud and timber, and it went right round a city lost in this African nowhere. One day, he said, he was going to get himself inside that city. All he could tell about it, meanwhile, was its name, Kano, Kano. Ever heard of it? Of it? Of course you haven't. It's there, though." He spat into the sand, but with a certain respect. "It's old, they say. 500 years old, they claim. Don't see how it can be, though." Sai shi David ya ce, Basil ya ce, "I found out later Kano was 700 years old, if not a lot more. But even 500 years meant history, and there wasn't any history in Africa as far as I had ever been taught." Daga ganin ganuwar Kano da sanin cewa wannan garin had been in existence for over 700 years, amma bai ma sani ba duk karatunsa na history. Daga nan ya fara wannan romance da Afirka ya zama abin da ya zama. To me shimfiɗa da hakimin Gwale yana nan ko hakimin Dala za su gaya muku sau nawa suka zo gabana da wakilai. Wannan ganuwar yanzu an rarraba ta, an yi shaguna, an yi gidaje. Ganuwar da aka gina shekara 700 da suka wuce. Ganuwar da ita ce tarihinmu na Kano, wani chairman na local government. Tarihinmu na shekara 700 ya zama shago. To mutumin da bai san darajar tarihinsa ba, ina zai shugabanci al'umma? Mutumin da zai kalli abin da aka gina. No, let me yanzu fa China za ka je, ga Great Wall of China. Sannan takaici akan takaici. Shekarun baya da suka wuce sai Turawa suka zo daga Germany, European Union. Sai suka ba da wani kuɗi, suka ce suna son su taimaka mana a tada ganuwar Kano. Amma za su yi mana wani ɓangare kaɗan, suka yi daga ƙofar Nasarawa zuwa ƙofar Ɗan Agundi. Da fatan cewa tun da su sun biya an yi wannan, mu kuma tarihinmu ne fa ba nasu ba, garinmu ne ba nasu ba, sarakunanmu ne suka gina ba nasu ba, amma su suka biya aka tayar da ƙofar Nasarawa zuwa ƙofar Ɗan Agundi, da fatan cewa mu kuma 'yan Kano da gwamnati da al'umma Kano za mu zo mu ƙarasa mu da wannan tarihin. Daga ran da aka gama, kilomita 1 ba ƙara ba, mita 1 ba ƙara ba. Muna jira wani baturen ya zo ya mana ƙofar Ɗan Agundi zuwa ƙofar Na'isa. To daga nan kishin Kano zai fara. Umarni na na farko yau da na bawa Alhaji Aliko da Alhaji Abdul Samad, a tayar mana da ganuwar Kano. Yaya za su yi, su nawa za su yi, ba ruwana, a sake gina mana ganuwa. Ba za mu jira wani bature can ya zo ya nuna mana ya fi mu kishin tarihinmu ba. Idan tubali za a yi, a yi, in kuma tunda kuna da kamfanukan siminti, inda siminti za a yi a bi shi da makuba, sai a yi. Ana ginin nan, matasan nan da muke cewa suna shaye-shaye su za su gina, suna da sana'a. Sun samu aiki suna gina garu. Matan unguwa sun samu aiki suna sayar musu da abinci daga ɗan abincin da za a ba su. Sannan kuma Muna gina tarihinmu. Abin da muke mantawa dukkaninmu da muke nan 'yan Kano, kuma na kalli fuskar kowa, kowa ka kalle shi yanzu da iyaye kakanni za a lissafi daga na gidan malamai da na gidan attajirai da na gidan sarauta. Wai ba dan magabata sun yi wa'annan hangen ba, ina za mu zama inda muke a yanzu? Wani sarki ya zo ya ga aikin da muka yi a gida, yake magana gida. Na ce ba aikin ba ne abin mamaki. Abin ban mamaki wai a ce Muhammadu Rumfa shekara 500 da suka wuce. Almagili ya ce gidan sarki shekara 500 da suka wuce. Wai Muhammadu Rumfa ya yi tunanin ya ɗauki fili tun daga wannan kwana ta ƙofar kudu har zuwa Kurawa, masallacin Juma'a cikin gidan nan yake, wai ya ce shine gidan sarki. 500 years ago mutum yana da vision da foresight ya ɗauki filin da sarakuna shekara dubu dubu biyu ba wanda ya isa ya ce filin nan ya masa kaɗan. Na ce wannan shine abin mamaki. Da ba wannan filin mai zaka gina? Wannan soron kawai na sarki in ka kai shi gidan sarakuna da yawa na arewa ya cike gidan gaba ɗaya. Amma a ce an gina ga gardens, ga fountains, ga fili, wai mutum 500 years ago ya san ya zo ya yanki wannan gidan saboda gaba. To wai Alhaji Aliko da Alhaji Abdulsamad ba kwa so nan da shekara 500 a kalli garin nan a ce ai wani Alhaji Aliko Dangote da wani ko da wani Abdulsamad Isiyaka Rabiu su ne suka yi zuciya suka gina garin nan. Bayan mutum ya tafi babu abin da ya bari. Wamal mar'u illa hadithun ba'dahu. Mutum ba komai ba ne sai labari bayansa, kuma duk wanda yake raye sunansa matacce. Abinda mutum yake nema in ya tafi mai za a ce? Kan mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwatu. Mutum nawa ne sun mutu amma karimcinsu bai mutu ba. Sannan mutum nawa ne suna raye amma matattu ne a cikin al'umma. Duk kuɗinka, duk sarautarka, duk mulkinka, idan baka amfani al'umma ba, sunanka matacce. Sunanka matacce. Kuma ba abin da za wa al'umma irin abin da zai kawo musu martabarsu da tarihi.